Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wannan addu'an da kike yi ba shi zai hana in cire sarƙar da ke wuya. Me yasa yake kyamata?
Saboda kai ƙazami ne. Abincinka haram. Abin shanka haram. Tufafinka haram. Ta ya kake tsammanin zan bari ka taɓa ni? In wannan ka sarƙan kake buƙata. Gata. Amma ina son ka sani. Duk da na san ba zan sake ganin ka ba har abada. Amma ina son ka sani za ka mutu. Ni ma zan mutu. Kuma dukkan mu za mu haɗu a gaban Allah a yi mana hisabi. Kar ka manta, har da rana mai kamar ta yau. Sai Allah ya mana hisabi tsakanina da ni da kai.
Ke, oga, ka bari a tsira mata da numfashinta haka.
Komai da sannadi Saudat ce silar shiriyata. A sanadinta ne yanzu na zan mutum mai nagarta. Na ɗauki hanya kyakkyawa yanzu na bar ƙazanta. Kowa yana son abu mai kyau, Saudat ce ta canja tunanina.
Ya oga zai aje mu haka saboda Allah? Ya kamata a ce yanzu ya fito.
Wai kai me yasa baka da haƙuri ne? Ko da yaushe in mun zo irin wannan zaman sai ka nuna kafi kowa ƙurewa, kafi kowa ƙosawa. Idan ba za ka iya jira ba, kawai ka tashi ka wure mana. An riƙe ka ne?
What is wrong with you? Baka da hankali ko? Na kira sunanka ko na yi magana da kai? Look, you have to be very careful. Ka ji abin da na faɗa maka.
Ko ku har yanzu wai ba ku daina wannan tsamar taku ba ko?
Kyale shi kawai, ƙyale shi.
Kwarai ne ka gaya musu.
Wa aka samu ne?
Alhaji Muntari mai canji.
Nawa ne target din?
Miliyan 20 ne.
A ina za mu jira masa?
A gidansa da ke GRA. Don mun samu labari mai ƙarfi ya tafi da kuɗin gidansa. Kuma ya kamata a ce yau da daddare muka daren masa, don gobe da safe wani kwastomansa zai zo zai tafi da kuɗin.
Ok, yayi kyau. Abin da za a yi, Jume, ka je ka fito da motar nan.
Okay, sir.
Ka cire tayan da na ce tana da matsalar nan a canza.
Okay, sir.
Kai kuma Abu ne.
Amsa.
Ka je ka ɗauko bindigogin nan gabaki ɗaya ka yi musu sabis. Ka cika su da bullet gabaki ɗayansu. Full loaded.
Okay, sir.
Garba.
Sir.
Ka je ka samu malam, ka faɗa masa cewa za mu fita aiki yau. Duba mana ko da sa'a. Yadda kuka yi ka zo gaya mu.
To shi kenan.
Ya.
Kika ce?
Ya kamata ki kwanta, dare yayi.
Ki bari in dan shakata, kin gare yanzu dare ne kuma lokacin hutawa mu ne. Kin gane? Bari in na gama jin wannan sai in zauna.
Kina da matsala wallahi.
Ana nan har yanzu ana ta danne dannen wayan ko ba ku kwanta kun yi bacci ba?
Umma, za mu kwanta yanzu, yanzu muke shirin kashe wuta.
Ku kashe wuta ku kwanta, ku kuma bani wayoyi.
A'a, za mu kwanta.
Za ku
Za mu kashe yanzu mu kwanta, Umma. Ke kashe wuta. Ai da safe.
To, Allah ba mu alheri. In ƙara dawa in ga kuna danne dannen nan. Ku shi. Ana nan ana haɗa sallolin ko? Saraken zuwa biki. To bara in gaya miki, wannan ya zama shine na ƙarshe. In ba haka ba sai na haɗa ki da mai gida idan har baki daina ba.
Umma, na idar yanzu ai kawai shafa ido mutum zan yi sai in kwanta.
Sai da safe. Assalamu alaikum. Gashi kai ma baka yi baccin ba.
So nake in dan haɗa musu lissafin nan. Aka gobe da safe ina zuwa kawai sai kowa ya anshi kuɗin sa. Mun warware.
Ban jin haɗin ma shayi.
Ki kaɗo min shayi kuma ai wannan aikin ba zai yiwu ba, sai in koma. Ki kaɗo min shayi kuma ai wannan aikin ba zai yiwu ba, sai in koma falo kenan ci gaba da kallo.
Kuma da sannadi sau da ta ce silar shiriyata. A sanadin ta ne yanzu na zan mutum mai
Alhaji, barka da aiki. Alhaji, kayi baki.
Dan Allah, dan Allah, dan san.
Ba doka ba zagi. Mun zo ne ka bamu abin da ya kawo mu. Za mu je ka ba mu. Idan ka bamu, shikenan. Idan kuma baka bamu ba, za mu aikata abin da kuma ya kawo. Don haka tashi mu je.
Kallo na kake don ka gane fuskata? Kuɗi muka zo nema. Ka shiga gida ka ɗauko ka kawo mana kuɗin da ka ajiye wa kwastomanka kuma bai samu ya zo ya karɓa ba, naira miliyan 20.
Wallahi ni dai babu kuɗi ranka, babu kuɗi a gidan nan. In ma wani ne ya ce muku na ajiye ma wani kwastoma kuɗi, wallahi ƙarya yake. Ni dai babu kuɗi a gidan nan.
Kai Alhaji, kakkare na mana hankali mana. In za ka fito da kuɗin nan, ka fito da su, ka ji ko?
Alhaji, ana ƙarya a ko'ina, amma ba a ƙarya a gaban mutuwa. Mun sani cewa akwai kuɗi a cikin gidan nan, kuma su suka kawo mu. Ba mu zo gidan nan don mu kashe kowa ba, amma fa idan ba mu samu abin da muke so ba, babu wanda za a waye gari da shi a cikin gidan nan, dukkanku. Ina kuɗin suke?
Alhaji, ka cece mu, ka ɗauko kuɗin nan ka ba sista.
Very good, Hajiya. Matarka ta kawo shawara mai kyau. Shin za ka yi amfani da shawararta ne ko kuma za ka bi shawararta, don na lura kaman ka gaji da zaman duniya?
Ta faɗa ne kawai. Suna nan, zan bayar, akwai suna nan.
Tashi. Tasiu, Jume, ku bi shi ku karɓi kuɗin.
Tashi waje.
Tashi. Garba, a shiga a duba mana sauran ɗakunan. Duk wanda yake ciki a fito da shi, kada wani ya bata mana aiki. Kwantar da hankalinki Hajiya, kuɗi kawai muka zo ɗauka.
Kai, kai.
Hajiya, duk waɗannan 'ya'yanki ne?
Daji, hutu suka zo yi.
Kai, kuma suna da kyau, hajiya. A cikinsu wanne zaki bani?
Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Wallahi dukkan su marayu ne.
Marayu? To su marayun, hajiya, to shikenan dai. Wace ce wancan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wannan addu'an da kike yi ba shi zai hana in cire sarƙar da ke
Ba addu'a nake saboda ka, neman tsari nake da kai saboda ka taɓa jikina.
Me yasa kike tsoron taɓa jikinki? Amma kuma ba kiya tsoron in cire wannan sarƙar da ke wuyanki, bayan kuma daga ganin sa akwai tsada.
Na san dan ka tafi da wannan sarƙan, Allah zai bani wanda ya fita a gaba. Amma idan ka taɓa da najasan hannunka, ba zan taɓa iya kankare shi a jikina ba har abada.
Ni ban ga wata najasa a jikina ba.
Baka ga najasa ba? Bayan najasan da kake da ita, kai ƙazami ne kai. Wallahi da ka taɓa jikina, gwara in rasa duk abin da na mallaka a duniya.
Me yasa kike kyamata?
Saboda kai ƙazami ne. Abincinka haram. Abin shanka haram. Tufafinka haram. Ta ya kake tsammanin zan bari ka taɓa ni? In wannan ka sarƙan kake buƙata, gata. Amma ina son ka sani, duk da na san ba zan sake ganin ka ba har abada, amma ina son ka sani za ka mutu, ni ma zan mutu, kuma dukkan mu za mu haɗu a gaban Allah a yi mana hisabi. Kar ka manta, har da rana mai kamar ta yau, sai Allah ya mana hisabi tsakanina da ni da kai.
Ke, oga, ka bari a tsira mata da numfashinta haka. Kar ka taɓa ta.
Allah ya muku rai, ya yi muku lafiya. Maimakon ku gode masa ku je ku nemi halal da shi, sai kuka koma kuna neman haram, kuna zaluntan bayinsa, saboda kuna tsammanin kuna da makami, duk inda kuka shiga za ku iya kuɓuta. Ba kwa tunanin akwai ranar da Allah zai kama ku.
Ba kwa tunanin idan ya kama ku babu ran da za ku kuɓuta a hannunsa shi? Ba kwa wannan tunanin? Dan ka kashe ni ba zai taɓa damuna ba. Saboda na san kuma ba za ku taɓa dawwama a duniya ba, za ku mutu. Allah yana barin azzalimi ne ya ɗan jirkinta masa lokaci kaɗan saboda ya masa kamu mai tsanani inda babu wajen gudu. Saudat.
Saudat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba su yi miki komai ba. Me suka yi miki? Me suka yi miki? Ki gaya min me suka yi miki mana.
Bi ta hankali Hajiya. Saudat, gaya min me suka yi miki?
Babu abin da suka min.
Kin tabbata?
Ni ba su mun komai ba.
Kin tabbata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun gode maka. Alhamdulillah.
Oga, ga kuɗin nan, ya za a yi da su?
Ok, abin da za a yi yanzu, Jume?
Sa.
Ka cire 2 miliyan naira ka baiwa kowa. Ka cire miliyan 1 kuma a kai wa malam. Ka sake cire miliyan 1 kuma a kai wa DPO. Saboda wannan karin ya ba mu haɗin kai sosai. Sauran kuma ka shigo min da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tona asirinsu.
Amin dan san annabi da Alƙur'ani.
Ubangiji Allah ya bayyana su.
Amin amin.
Abin bai yi daɗi ba sam. Amma abin ya ɗaure min kai. Ya aka yi mutane suka san ka shigo da wannan kuɗin gidan naka? Bayan ba wanda ya sani daga kai sai yaranka. Ya Alhaji, babu haɗin bakin wanda kake tare da su kuwa?
To, tana iya yiwuwa Alhaji Abbas. Amma ni dai ba na zargin kowa. In ma da haɗin bakin wani, to ya je na bashi da Allah.
Amma fa Alhaji, duniya yanzu ta lalace. Mutane ba su da amana. Wanda kake ganin ka yarda da shi, ka ɗora shi gaba-gaba kan dukiyanka, shi zai ci amananka.
To, kuma dai menene Alhaji Abbas? Mu dai muna nan muna addu'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam.
Alhaji Abbas, sannu da zuwa.
Hajjaj.
Ba gajiya. Ya aiki?
A shaka wannan abu ya faru kuma.
Wallahi.
Ikon Allah, to Allah mai da alkhairi.
Amin ya Allah. Yau sannu dai.
Alhaji, su Basira ne suka shirya za su tafi, suka ce in gaya maka suna son zo su yi ma sallama saboda su wuce.
To, su fito mana. ‘Ya'yan kanwata ne da suka zo yi mana hutu, shine wannan abin ya ritsa da su. Ya san yi niyyar za su ƙara hutun nasa ne a nan, to gaba ɗaya wannan abin da ya faru ya sa duk sun firgice, shine suke so su koma. Wallahi. To, lafiya ƙalau. Basira?
Na'am.
Za ku koma?
Eh, za mu wuce, mun shirya.
To, masha Allah. Ga wannan, sai ku kuɗin mota ba.
A'a, ka bar shi kawai Alhaji, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ke karɓi do Allah ya karɓi ungo. Karɓi na ce.
Mun gode, Allah ya saka da
Mota da tsaraba hanya. Ku gaishe su. Allah ke hanya. Masha Allah.
Allah ya saka.
Amin. To shi kenan.
To, ku gaida gida.
To, Mun gode, mun gode.
Allah ya tsare.
Abincinka haramun. Abin shanka haramun. Tufafinka haramun. Za ka mutu, ni ma zan mutu, kuma dukkan mu za mu haɗu a gaban Allah a yi mana hisabi. Allah ya muku rai, ya yi muku lafiya. Maimakon ku gode masa ku je ku nemi halal da shi, sai kuka koma kuna neman haram, kuna zaluntan bayinsa.
Hello, Jume. Ina so ka kira gabaki ɗayanmu. Ka faɗa musu cewa kowa ya dawo da kuɗin da aka bashi jiya da daddare. A babu komai lafiya, kawai ka faɗa musu haka. Da safe.
Oga, ga mu mun haɗu. Lafiya kake neman mu a wannan lokacin?
Baka faɗa masa sakona ba ne?
Na faɗa musu. Na ce kowa ya dawo da kuɗin da yake wajensa.
Ƙwarai kuwa, hakan ya sa ni ma nema wannan tambayan dan abin ya bani mamaki. Ko me dalilin haka?
Abin da ya faɗa muku hakan na bashi umarni akan ya sanar da ku cewa kowa ya dawo da kuɗinsa. Kuma ina buƙatar a dawo da su daga nan zuwa ƙarfe 12 na rana. Ina fatan kun gane. Ko wani ya taɓa kuɗinsa ne a cikinku?
A'a, babu wanda ya taɓa.
To a dawo da su.
Wow.
Kai, gaskiya da sake. Ta ya za a yi sai da mutum ya gama sarrafa kuɗinsa, ya gama lissafin duk abin da zai yi da su, sannan a ce ya dawo da su?
Ba ga irin ta nan ba. Ni da na riga na gama shiryawa da baby na zan siya mata sabuwar mota, amma yanzu ya ce mu dawo da irin abin da ake gudu kenan. Gaskiya ba zai yiwu ba.
To ai ku taku mai sauƙi ne. Ka san ni kuɗin nan da na karɓa rabawa ne, 1.5 na ɗauka na ba ma. Yanzu kaga dole sai dai in je in ciro account ɗina in haɗa in dawo da wannan. Dan ka san wannan mutumin akwai naci.
Haba dan banda ku abunku da tunaninku, wannan mutumin fa tun da yake bai taɓa cutan mu ba. In mun fita aiki mun dawo, kuɗaɗen mu yake ɗauka daidai ya ba mu. Amma kawai dan ya ce mu dawo masa da kuɗaɗensa, ai akwai wani abu. Kawai mu da
Look, be careful. Ka san irin maganganun da zaka dinga yi.
Kai, Allah.
Kana ji na ko? Me kake nufi?
Duk wanda ya mantsawa sai na je na faɗa masa. Duk wanda ya taɓa ni.
Goyon bayansa kawai ke.
Look, bar shi. Na san abin da zan yi a kanka.
Salamu alaikum. Da wa nake magana? Ban gane da wanda nake magana ba.
Baƙo ne ɗan makarantar ku, saƙo aka bani in kawo miki.
Gaskiya ban gane ko waye ba.
Za ki gane, ki fito mana.
Waje na ka zo?
Eh mana, wajen ki na zo. Ba za ki gane muryata ba, amma idan kika fito kika gane za ki gane kowa ya yi. Ina nan ta wajen bayan gidanku.
Me ya kaka waje na? Kuma ina ka samu namban wayata?
Tambayar inda na samu namban ki ba ta da wani amfani. Domin ko ma ta yaya dai na samu, ai na riga na samu.
Gaskiya ka yi haƙuri, ba zan iya fitowa ba, tunda ba ni na baka izinin zuwa wajena ba.
Wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau fa. Domin idan har mutum zai iya zuwa wurin ki da na tsaka irin wannan lokacin ba da daddare ba, ai ba mutumin da zai cutar da ke ba ne.
Ok, bari in tambaya. Idan an banni za ka gani.
To Allah ya sa a barki, ina jiran ki.
Saudat! Ina zaki?
Waje zan fita, wani ɗan ajin ya kawo min saƙo zan ansa.
Shi ba zai kawo miki ba, ki ne zaki je ki anso a hannunsa?
To ai yana kofan gida, amsa kawai zan yi.
Kai ki daɗe. Ki maza ki da hanna jiran ki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ni ba shaidan ba ne. Amma idan kika kira ni da wannan sunan, ba ki yi laifi ba.
Me ka wajen mu? Ko an ƙara baka labarin akwai wasu kuɗaɗen ne ka zo ka ƙara yashe mu?
Dakata, kar ki gudu da Allah. Ba sharri ba ne ke tafe da ni yanzu. Alkhairi ne ke tafe da ni. Ki bani minti 1 dan Allah. Ya haƙuri.
Ga dukiyar ku da muka shigo gidanku muka ɗauka. Na dawo muku da shi. Da sarƙanki duka suna cikin jakan nan. Kuma ina roƙo da ku yafe mana abin da muka.
Ƙarya kake wallahi. Wallahi akwai abin da kake shirya a cikin zuciyanka shine ka ƙara dawa kai da rain da wannan abin. Wallahi ba zan taɓa yadda da kai ba.
Na sani cewa ba za ki taɓa yadda da ni ba, kamar yadda babu wanda zai taɓa yadda da ni matuƙar na shiga gidansa na aikata irin abin da na aikata a gidan. Amma dai abin da nake so ki sani shine wannan ba hakkinmu ba ne. Abubuwan da kika faɗa ranar da muka zo fashi cikin gidanku su suka yi tasiri a cikin zuciyata har na ji imani ya shige ni kuma na aikata wannan abin da na aikata na dawo muku da dukiyar.
Ai ba a nan ka ɗauki wannan kuɗin ba, kuma ba a hannuna karɓi kuɗin ba. Ka koma ka je ka maida tunda a hannun mahaifina ka anshi shi.
Na sani, amma dan Allah ina roƙonki da ki taimake ni ki ɗauki wannan dukiyar ki maida wa mahaifinki. Ba hakkina ba ne, hakkinku ne, kuma na dawo da shi. Kada ki bari zuciyar da take so ta yi alkhairi shedan ya rinjaye ta sake ci gaba da aikata sharri.
Ina roƙon Allah kada ya ƙara nuna min fuskanka ko da ku a mafarki ne. Saudat.
Abin da ya sa na tara ku gabaki da yau, na tara ku ne da in shaida muku cewa na daina sata.
Kai, haba da Allah, har ka sa na ji wani ras. Na san zolayanka ne kawai ya taso dan ka saba zolaya. Haba.
Haka kake tunani?
Kwarai da gaske.
Ai ni kaina tunani na kenan oga. Ai yayi wuri yanzu a ce ka daina sata.
Wanda yake so ya koma ga Allah, ai da wuri yake tuba. Ko baka san cewa jinkirta tuba ba daidai ba ne?
To, oga, ko dai laifi muka yi maka ne, idan wani abin muka yi maka, ka sanar da mu sai mu nema tuba mana gare ka.
Tsoron Allah Shi ya shiga zuciyata ya sa na daina wannan barna. Saboda na lura da cewa kuɗaɗen da muke karɓa a hannun mutane ba hakkinmu ba ne, hakkinsu ne. Kuma ba mu san irin wahalar da suka sha a rayuwa suka tara irin waɗannan kuɗaɗe ba, wanda mu za mu je mu karɓe shi a lokaci guda. Ba daidai ba ne. Saboda dukkanin abin da muka karɓa a hannun mutane, komai ƙanƙantarsa, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, yana nan a rubuce, sai mun biya su. Kuma za mu biya su ne a ranar da ba mu da abin da za mu yi. Shin ga baki ɗayanmu muna tunanin wannan ranar? To wannan dalilin ne yasa kuɗin da muka karɓa a wurin Alhaji Mutar na maida masa da kuɗinsa.
Ina, ina, haba, ta yaya haka zai kasance? Gaskiya ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kanka ɗaya kuwa, ka san me kake faɗa?
Kaina ɗaya, tunda har na tuna hukuncin Allah a kaina. Kuma hakan ne ma ta sa na maida masa da kuɗinsa, saboda ba namu ba ne, hakkinsa ne. Abin da nake so kowannen mu a cikin nan ya fahimta shi ne, kullum fa kwanakin mu karewa yake, amma ba mu da aiki kullum sai fafutukan neman abin duniya. Shin yaushe za mu tashi mu nemi abin da Allah zai samu a aljanna ranar tashin ƙarshe? Shin muna yi wa kanmu wannan tambayar?
Wallahi gaskiya ne, oga.
Kai? Alhamdulillah. Kuma bisa ga dukkan alamu ba su taɓa ko sisi a cikin kuɗin nan ba.
Sun bani mamaki, Alhaji, a ce yadda barayi ke neman kuɗi ruwa a jallo su canja tunani su dawo maka da shi.
Allahu akbar. Allah alhamdulillah. Allah alhamdulillah. Ai ba daga su ba ne. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk mutumin da ya tsare haƙƙinsa a cikin dukiyarsa, to shi kuma zai tsare masa dukiyarsa.
Allah abun godiya. Ai ko mun gode Allah.
Kai. Allahu akbar.
Kai, me ya kawo ka nan wajen? Wa ma tukun ya gaya maka ina nan wajen?
Na roki Allah ko an farki kai ya sake haɗa ni da kai, me ya kawo ka wajena?
To Allah bai karɓa addu'ar ki ba. Tawa addu'ar aka karɓa. Domin tun ranar da na barki nake fatan Ubangiji Allah ya sake haɗa ni da ke.
To me za ka idan ka haɗu da ni?
Akwai maganar da nake so in shaida miki wanda ban shaida miki ba a lokacin da na barki.
Me kenan wannan?
Saudat, ina son ki. Na kamu da son ki. Tun ranar da na fara ganin ki ki kwanta min a raina. Ina roƙonki da ki amince ki karɓi soyayyata, ki bani dama in zama mijinki.
Soyayya. Kai me ka fahimta a soyayya? Ka taɓa ganin an haɗa soyayya tsakanin abu mai kyau da mara kyau? Ko ba ka taɓa ganin an haɗa soyayya tsakanin ƙarya da gaskiya? Ka taɓa ganin an haɗa soyayya tsakanin zalunci da adalci?
Wanda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
A iya tsawon rayuwar da muka yi da ku ta harkar sace-sace da fashi da makami, kai ne ya kasance na hannun dama na kuma ya kasan irin hada-hadar da muka yi gabaki ɗaya.
Haka ne.
Shin za ka iya tuna mutane nawa muka yi wa fashi da makami muka karɓi kuɗinsu da kuma waɗanda muka tsoratar?
To da yake duk sace-sacen da muka yi a gidaje muka yi shi, ina ganin zan iya tuna iya adadin gidajen da muka shiga muka masa fashi.
To ina so ka lissafo min su gabaki ɗaya.
Oga, to me yasa kake so ka sani? Bayan abu ne da ya riga da ya faru ya wuce tuni.
Gaskiya ne ya wuce, amma yana nan a rubuce. Mu kaɗai za mu iya kankare shi tun muna da damar da za mu iya yi. Kawai ka rubuto mu, ina da abin da zan yi da su.
Me ya kawo ka nan wajen? Wa ma tukun ya gaya maka ina nan wajen? Na roki Allah ko an farki kai ya sake haɗa ni da kai, me ya kawo ka wajena?
To Allah bai karɓa addu'ar ki ba. Tawa addu'ar aka karɓa. Domin tun ranar da na bar ki nake fatan Ubangiji Allah ya sake haɗa ni da ke.
To me za ka mai idan ka haɗu da ni?
Akwai maganar da nake so in shaida miki wanda ban shaida miki ba a lokacin da na bar ki.
Me kenan wannan?
Saudat, ina son ki. Na kamu da son ki. Tun ranar da na fara ganin ki ki kwanta min a raina. Ina roƙonki da ki amince ki karɓi soyayyata, ki bani dama in zama mijinki.
Soyayya. Kai me ka fahimta a soyayya? Ka taɓa ganin an haɗa soyayya tsakanin abu mai kyau da mara kyau? Ko ba ka taɓa ganin an haɗa soyayya tsakanin ƙarya da gaskiya? Ka taɓa ganin an haɗa soyayya tsakanin zalunci da adalci?
Soyayya bata taɓa kulluwa tsakanin waɗannan abubuwan da kika lissafo ba. Idan kuma ni ke dangantawa da wannan mummunan al'amarin, to ki janye maganarki, domin ba mutumin da kika sani a baya ba ne a gabanki, dan yanzu na zama mutumin kirki.
Kana tsammanin dan ka saci kuɗin babana ka dawo min da su sai in kalle ka a matsayin mutumin kirki? To sauran kuma mutanen da ka saci kuɗin su kuma fa me zaka ce musu? Bayan Allah salihai sun ce gwara ka haɗu da Allah tsakaninka da kai da shi da laifi guda 70 da a ce ka haɗu da shi da laifi guda ɗaya tsakaninka da bawansa. Sannan Annabi ya gargaɗe mu da cewa duk tsokar da aka gina ta da haramun to wuta ce ta fi cancanta da wannan tsokar. Kar ka ƙara zuwa wajena da batun soyayya. Kar ka sake zuwa inda nake. Saboda ka riga ka gina tsokar jikinka da haramun. Tufafin da kake sanye da shi shi ma haramun ne, sannan inda kake kwana kake tashi shi ma haramun ne. Ba zan yarda in haɗa rayuwata da taka ba. Sannan kuma kai nesa da ni, kar ka sake zuwa inda nake.
A iya sani na, duk iyakacin girman zunubin da mutum ya aikata wa Ubangijinsa, idan ya roƙe shi zai gafarta masa. Domin Allah yana son mutanen da suke aikata laifi kuma suke tuba a gare shi. Me yasa kira ki riga guduna bayan na gaya miki cewa na yi nadama akan abin da na aikata kuma na tuba wa Ubangijina?
Ni ban ce Allah ba zai yafe maka ba. Ni wace ce da zan shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa? Amma ina son ka sani Allah ba zai taɓa yafe maka wannan laifukan naka ba har sai ka koma baya ka je ka nemi gafara gun waɗanda ka zalunta.
To yanzu me ya kamata na yi?
So nake ka koma ka je ka roƙi gafara gun waɗanda ka zalunta ko kuma ka maida musu dukiyar da ka ɗauka a wajensu.
A iyakacin mutanen da na san na yi wa fashi da makami, akwai masu nema na ruwa a jallo, kuma tabbas idan na koma gare su suka gani za su iya hallaka ni.
Hakan dai shi ya fi maka sauƙi da a ce ka ba hakkin mutane a kanka su ba su yafi maka tafi lahira da shi.
Shikenan. Zan je in neme su ko da hakan zai sa in rasa rayuwata. Na yi wannan alƙawarin.
Komai da sannadi Saudat ce silar shiriyata. A sanadinta ne yanzu na zan mutum mai nagarta. Na ɗauki hanya kyakkyawa yanzu na bar ƙazanta. Kowa yana son abu mai kyau, Saudat ce ta canja tunanina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan da goro za a baka ne?
Ba abin da ya kawo ni wajen ki ba kenan.
Me ya kawo ka?
Kuɗin ki na dawo miki da su.
Kuɗi kuma ɗan nan?
Za ki iya tuna wasu lokuta da suka wuce da wasu barayi suka shigo gidanki suka yi miki fashi da makami?
Tsinannu. Allah ya lalata rayuwarsu. Allah ya bi min kadina. Na tuna ƙwarai kuwa.
To ni ne shugaban tawagarsu. Ga kuɗin ki nan na dawo miki da su, kuma.
Kuma ina roƙon yafiya daga gare ki.
Kuɗi kuma? Yaro, daga sai kake? Kana nufin nan duk kuɗi ne?
Kwarai da gaske, Hajiya.
Allah, Allah, na gode maka. Ikon Allah. Yanzu nan duk kuɗi ne?
Kwarai, Hajiya.
Daɗi ya zo, kai, wahala ta ƙare.
Na gode, Hajiya.
Allah yafe maka. Dukan ku na yafe muku.
A takaddun kadarori ne ga baki ɗaya. Gidaje da kuma filaye. Su ma ina so ka je ka saka su a kasuwa duk ka saida su.
Okay. Ya magana motoci?
Ba an kawo maka ba?
Eh, duka suna wurin mu.
Da takaddun su?
Eh.
To ba sai ka kasa su a wajen saida motoci ba. Na fi buƙatan kuɗin, saboda haka kaɗan karyar da su kawai a saida su.
Okay. In Allah ya yarda, haka ne zan yi da shi.
To shikenan. Allah ya ba da sa'a.
Kuma da sannadi Saudat ce silar shiriyata. A sanadinta ne yanzu na zan mutum mai nagarta. Na ɗauki hanya kyakkyawa, yanzu na bar ƙazanta. Kowa yana son abu mai kyau, Saudat ce ta
Hello? Ya dai?
Labari da dumi-dumin sa. Ko ka san cewa inyamurin nan ya gama sai da kadarorin Nabil kaf ya haɗa masa, kuma yau ɗin nan zai kai masa?
A haba.
To ya kamata mu je mu kwashi rabonmu. Amma na kira Garba, ya ce mun mu haɗa a gidansa.
To shikenan, mu haɗa a gidan Garba.
Amin, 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 amin. Ya godiya, ya godiya. Amin, amin, amin. In Allah da ku ya san daman canza maka wannan. In Allah ya yarda. Na gode, na gode. Oh, hey, kai, kai. Na gode fa. Na gode. Oh, hey, hey, hey. Amin, amin, amin. Hey, amin fa. Amin fa, amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin. Amin. Hey.
Allah dawo da kuɗin ka. Allah dawo da kuɗin ka.
Kai.
Dan uwana.
Amma kai uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da kai.
Allah dawo da kuɗin ka.
Amin, amin, amin.
Allah dawo da kuɗin ka.
Amin, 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 amin. Amma kai dan uwana ne.
Gaskiya ne.
Wallahi kai dan uwana ne. Ka je ka tambaye mamanka, ka ce da mamanka da mamana ya suke. Amin, amin.
To ya kamata
Na to Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. In Allah da kuɗa sun dawo, na maka alƙawarin miliyan 1.
Miliyan 1?
Miliyan 1. Amin, amin, amin. Na gode fa. Na gode. Master brother. Master brother. Na gode fa. Na gode.
Allah ya dawo da su to. Amma dan fashi ya kwashe ma har ka ce kuɗi za su dawo.
Kai Garba, ba fa shiru ya kamata mu yi ba fa. Me mafita?
Ku dan bani dama mana.
Ina ƙara nazari ne akan.
Garba, wai ko kai ma ka kama hanyar tuba ne?
Kai Habu, kana da hankali kuwa? Nabil ne ya kawo ni fashi da zai tuban tuba? Ko kuwa faɗa maka kabarin mu ɗaya da shi ne?
To mu san abin yi mana, ma tsaya muna ta banka masu garuta.
Kai Garba, in dai mahaifina zai mutu ban tuba na bar abin da nake ba, to ban ga wani mahaluki da zai sa ni dan ya tuba ya ce ni ma sai na tuba ba.
Bana tare da Nabil, kuma ina so mu haɗa kai mu yaƙe shi.
Komai da sannadi sau da ce silar shiriyata. A sanadin ta ne yanzu na zan mutum mai nagarta. Na ɗauki hanya kyakkyawa yanzu na bar ƙazanta. Kowa yana son abu mai kyau, sau da ta ce ta canja tunanina.
Allah ya taimaka ka, Alhaji.
Bismillah, bismillah, shigo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Barka dai.
Yawwa Alhaji.
Yawwa.
Ni kake kira ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To gani. Ni duk abin da ke rayuwa ta yanzu magana ta kuɗi. Ka zo ka min kuɗi ne, ka zo ka taimaka min a samu kuɗi na.
Gaskiya ne. Magana kuɗin naka ne ma ya kawo ni.
Kai?
Kwarai kuwa.
Kamar ya bawa Allah. To suna ina?
Na san za ka yi mamaki idan na ce maka mu ne barayin da muka zo muka yi maka fashi da makami muka ɗauke muka.
Kai ne?
Kar ka kira kowa, idan ba haka ba za ka rasa kuɗinka.
Na shiru. Na shiru, na suke.
Ga kuɗinka nan a baya.
Ayo Allah.
Ka yarda da gaske nake?
Sabon ₦20 ga tana a sama sabuwa. Allah na gode, Allah saka maka da alheri. Wallahi dama abin da yasa nake wannan haukan talauci ne kawai. Saboda in na tsaya yanda nake ba kuɗin kuma mutane za su fara yi jiba ta. Allah ya maka albarka.
Ina roƙonka kuma da ka yafe mu.
A ni baka ban komai ba. Baka da mutum ka ajiya banki ban yi ga dama ajiya. Ani kamar na baka ajiya ne da ka dama da. Allah ya maka albarka.
To amin.
Allah ya maka albarka.
A yanzu na yi nasarar komawa da mutane hakkinsu. Waɗanda na samu na ba su kuɗaɗensu, wasu kuma a cikinsu ba ni da abin da zan iya biyan su. So na ba su haƙuri, na nemi gafarar su yafe mu, kuma sun yafe mu. Yanzu babu hakkin kowa a kai.
Na yi maka murna saboda ka yi nasara, kai mai arziki ne yanzu.
Ya za ki ce min mai arziki kuma bayan na gaya miki halin da nake ciki a yanzu?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa sai ce, kun san waye matalauci ranar gobe alkiyama? Suka ce, ya Rasulullahi, ba su sani ba. Ya ce, to wanda zai taho da ayyukan alkhairinsa a ma'auninsa a ciki, sannan kuma ya tashi ba komai. Saboda duk wanda ya cuta a duniya, a ranar za a maida mishi abin da ya cuta. Da ladan nan nasa da shi za a dinga ɗauka ana ba wa mutanen da ya cuta a duniya. Idan kuma ladan shi ya ƙare ba a gama biyan su ba, sai a dubo zunubinsu mafi girma a lafta mishi. Kaga kuwa idan baka cuci kowa ba, baka zalunci kowa ba, kaga ai kai mai arziki ne.
Haka ne. Na gode.
To yanzu ina rayuwarka za ta juya?
Gaskiya ban san da rayuwata za ta juya ba. Amma dai abin da na sani, zan je in nemi abin da zan dogara da kaina. Zan nemi aikin da zan riƙa neman halaliyata don Komai wahalarsa.
Ka je ka nemi abin da za ka rufa wa kanka asiri, saboda ba dole sai ka tara arziki mai yawa ba, kuma ba sai ka ɗaura wa kanka abin da ba za ka iya ba. Duk abin da ka samu, za ka iya rufa wa kanka asiri daidai gwargwado har ka dawo ainihin rayuwanka na mutumin kirki.
Haka ne. To amma yanzu a magana soyayya.
Ka yi haƙuri, har yanzu akwai shingen da baka tsallake ba.
Wani irin shinge ne wannan?
Kyawa yanzu na bar kazanta. Kowa yana son abu mai kyau, so da fice ta canja tunanina.
Zauna mana.
Na gode honorable.
Faɗi taimakon da ka zo nema.
To, honorable, taimakon da na zo nema gaskiya yana da matuƙar wahala, sai ka daure.
Abin da zan iya shi nake yi. Ka faɗi abin da ka zo yi wanda zan iya in duba in gani.
Honorable, za ka iya tuna wata 4 da suka wuce akwai barayi da suka shigo gidanka suka yi maka fashin naira miliyan 2 kuɗin albashi da aka baka ajiya kafin ka baiwa ma'aikata?
Wannan magana ai na riga na gama da su. Tuntuni na faɗa ma malami na kawai ya sa an gama da su, ya gaya min sun yi haɗarin mota sun mutu. Wannan magana ai ya riga ya wuce. Ka faɗi abin da ka zo nema.
To yanzu honorable, idan na faɗa maka cewa waɗannan barayin suna nan da ransu ba su mutu ba, za ka iya amincewa da magana ta?
Malami na kuma yi min ƙarya? Bari in gaya maka, malami na fa shahararren malami ne, ba zai taɓa faɗa min ƙarya ba.
To ina ɗaya daga cikin waɗannan barayin da suka zo suka yi maka fashin naira miliyan 2. Hasali ma ni ne shugaban tawagar.
Malam, bari in gaya maka, malami na gaya min barayin nan sun yi accident sun mutu. Ya yanzu zaka zo a gabana ka gaya min cewa kana ɗaya daga cikin barayin nan? Kai, karkare nan hankali. Ni zaka zo ka shirga ƙarya?
Ban zo nan don in yi maka ƙarya ba. Na zo ne don in roƙe ka afuwa ka yafe min.
Kai, kai, ina. To amma malam zai min ƙarya?
Saboda baka dogara da Allah ba. Dan da ka dogara ga Allah, da duk wannan abun ya wuce tuntuna a zuciyarka. Mu ma da kake ganin mu gabaki ɗayan mu, Allah ne ya shirye mu. Shi yasa muke bin mutanen da muka zalunta muka karɓa masu kuɗin su muke maida masu kuɗaɗen su.
Yawwa, alhamdulillah, yanzu ka kawo mana kuɗin ne?
Honorable, ba ni da abin da zan iya biyan ka da shi, saboda ni ma na rasa komai. Gidaje na, motoci na da sauran kadarori na gabaki ɗaya na saida su na biya waɗansu daga cikin waɗanda muka zalunta. Kai kaɗai ne na zo domin in baka haƙuri saboda ba ni da abin da zan biya ka.
Zancen banza. To dama ka san baka da kuɗin da zaka kawo min, shine zaka zo ka samun kwaɗayi?
Zuwa na yi maka amfani honorable, tunda yanzu ka san cewa malamin ka makaryaci ne.
To, zancen ka akwai. To amma dai yanzu shi zaka kawo min kuɗi na?
Gaskiya honorable, babu rana, ba zan maka ƙarya ba, dan ba ni da komai.
Aikin banza, aikin wofi. Ni ba zan iya yafe naira miliyan 2 ba. Don haka ka je duk inda za ka nemo kuɗi, kamar yadda ka kawo kanka haka ka kawo min kuɗi na, ina nan ina jiran ka.
To shikenan honorable, zan kokarta in gani. Na gode.
Jimana. Na yafe maka.
Na gode honorable. Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Amma yaya malam zai yi min haka? Ka duba bawan Allah nan. Ya gwada min Allah da na dogara da shi da ta haka bata faru ba.
Kuma da sannadi Saudat ce silar shiriyata. A sanadinta ne yanzu na zan mutum mai nagarta. Na ɗauki hanya kyakkyawa yanzu na bar ƙazanta. Kowa yana son abu mai kyau, Saudat ce ta canja tunanina. Kuma da sannadi Saudat ce silar shiriyata. A sanadinta ne yanzu na zan mutum mai nagarta. Na ɗauki hanya kyakkyawa yanzu na bar ƙazanta. Kowa yana son abu mai kyau, Saudat ce ta canja tunanina.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam. Barka da yau.
Barka dai. Ya aikin ka tafi wajen aikin fasa dutsen kenan. Kana wajen aikin fasa dutsen ne?
Tab, wanne fasa dutse kuma Saudat? Ai tuni na tattara kana na gudu.
Wallahi kai dai rago ne. To yanzu wacce kuma ka koma?
Eh to naji ni rago din ne. Amma dai yanzu gaskiya ina wani shagon wani aboki na ina taya shi sai da kayan kanti. Dama na kira ki ne in ji ko kina da lokacin da zamu iya samun damar haɗuwa?
To da wani lokaci zaka zo kenan?
Kamar da yamma haka idan na bar wajen aikin.
To, ba matsala, sai ka zo.
To na gode, sai kin gani.
Kuma da sannadi Saudat ce silar shiriyata. A sanadinta ne yanzu na zan mutum mai nagarta. Na ɗauki hanya kyakkyawa yanzu na bar ƙazanta. Kowa yana son abu mai kyau, Saudat ce ta canja tunanina.
Me ya kawo ka gidana? Fita. Ka fita na ce. Eh?
Kai. Alhaji zuwa ne domin nemi afuwa a wajen ka.
Afuwa.
Kai kan abin da na aikata maka.
Kai kana tsammanin dan ba za ka yaudare ni ba wallahi. Kana jin dan ka dawo min da kuɗin da ka zata shikenan na zama sakarai wawa sanya dar kai. No, get out.
Ba haka bane Alhaji.
Kai
ba yaudara na zo yi ba Alhaji. Gaskiya na zo in faɗa maka. Wallahi ɗabi'un da ka sani da halayyata da abubuwan da na aikata a baya da duk mutanen da na san na cuta Alhaji, na neme su na ba su haƙuri. Kai ne mutum na ƙarshe da na zo yanzu in nemi yafiya a wurinka. Na tuba.
Look, au mai hali yana barin halinsa ne? Ai ba a sake wa tusu da ka zo har gidan nawa Ka cuce ni, kai mun sata, ka nuna min bindiga. Dan ka mai da ni mahaukaci, sai ka lallabo ka zagayo ka ce kai. Fita da idan na sake ganin ka ba ma a gidan nan ba ko a layin ne, billahi lazi ni da kare, get out.
Alhaji, ya kamata a ce ka fahimce ni, saboda na ɗauka zuwan da ne za ka karɓe ni hannu biyu. Kuma na ɗauka cewa Saudat ta faɗa maka cewa zan zo wurinka, saboda mun yi magana da ita kuma mun fahimci juna tsakanina da ita.
Kai, da alaƙa ma ce ne tsakaninku da Saudat, da alaƙa tsakaninku. Kai, billahi lazi idan na sake ganin ka a gidan nan, wallahi kai ko a layin nan ne allura za ta no garma. Zan haɗa ka da hukuma, ka ji na gaya maka. Fita ka bani wuri.
Ka yi haƙuri Alhaji, ba na zo don ɓata maka rai ba.
Get out, I say, get out. Ka fita na ce. Get out!
Ka yi haƙuri Alhaji, ba zuwa ne don ɓata maka rai ba.
Get out! Kai, Ɗanladi! Zauna. Ka san waye wannan yaron? Ka san wannan yaron da ya fita?
San shi.
Ina ka san shi?
Na taɓa ganin su a wajen aikin Saudat. Haka kuma ina ganin su lokaci-lokaci suna ɗan zama tare.
Amma ka san waye shi? A'a, dan fashi ne. Shi ne fa ɓarawon da ya zo har gida da bindiga ya tsare ni.
Waɗannan su ne suka zo suka fashe a gidan nan?
Kwarai da gaske shi ne. Idan ka sake, ba ma a nan gidan ba, in ka sake ganin shi a nan layin, gaya mu, zan haɗa matsiyaci da hukuma. Matsiyacin banza, matsiyacin. Hajiya.
Na?
Dama wannan shine baban nan. Na ce dama wannan shine baban nan.
Me ya faru kuma Alhaji?
Rufe mun baki. Yanzu wannan ke dama kin san da wannan alaƙar? Kin san da wannan alaƙar tsakanin wannan yaron da Saudat? Eh? Shi ne baki gaya mun ba sai yau da na gani da ido na. Ina Saudat ɗin take? Saudat!
Ka yi haƙuri Alhaji.
Saudat! Duk yadda ake ke ake haɗa wannan munafunci. Ya ki. Saudat. Ke da ƴarki za ku haɗa baki? Eh? Ku ci min mutunci. Yanzu wannan shine bakon da zai zo har ku gaya min cewa wai wani yana sallama ko gida. In masa me? Ko shi ya mun me?
Ka yi haƙuri. Alhaji, Nabil ɗin da ka sani da ba shine Nabil ɗin da ka gani yanzu ba.
Babu ruwana da wani Nabil. Ban san wani Nabil ba. Ni abin da na sani kasur gumin ɓarawo ɗan fashi da makami abin. Kuma wallahi idan na sake ganin sa ya sake tako kafa sanan gidan, sai na ci mutuncin ku gaba ɗayan daga ke har uwar taki ke ji na gaya miki. In ban da hauka da rashin hankali irin naku, mutumin da ya shigo har cikin gidan wallahi cikin dare ya gurfanar da mu kan gwiwoyin mu, ya ci mutuncin mu da har da ku gaba ɗaya, ya wulaƙanta mu. Wai sannan har i wata birgimar hankaka ya sake dawo muku har ku ce wai kun asasa. To ya ƙara shigowa cikin gidan in ji labarinsa a gidan, billahi lazi ku ga yadda zan da ku gaba ɗayan ku wallahi. Billahi lazi kike yi.
Komai da sannadi, Saudat ce silar shiriyata. A sanadinta ne yanzu na zan mutum mai nagarta. Na ɗauki hanya kyakkyawa yanzu na bar ƙazanta. Kowa yana son abu mai kyau, Saudat ce ta canza tunanina.
Alhaji,
Ya kai.
Ka yi haƙuri bisa abin da ya faru. Ba haka kawai na bata take mu'amala da shi ba. Na yi duba ne bisa ga duk wanda ya ɗauki kuɗi maƙudai irin wannan kuma ya dawo maka da su. Kuma ya nuna yana son naka. Bisa ga tarbiyyar da muka ba yarinyar nan, gashi har ta sa ya daina abin da yake yi.
Mata kenan. Ku dai ba ku da wuyar an yaudare ku. Dandanan sai ku yarda da mutum. Haba hajiya. Kawai shi kenan dan ya dawo min da kuɗi, shi kenan sai saki jiki da shi? He? Ke bari in gaya miki.
Mutum fa yana da buƙatar lokaci mai ɗan tazara kafin ka fahimci gaskiyarsa.
Ni dai a ganina ta cece shi. Sai dai ba mu san abin da Allah zai yi ba nan gaba. Kawai mu taya su da addu'a. Idan tarayyarta da shi alkhairi ne, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, Ubangiji Allah ya watsa tarayyar su tare.
Kai, Hajiya, kin ganni nan? Wallahi da ido na kyar da wayau na da dabarata. Babu wani ɗan damfara a doron ƙasa da zai biyo ta wani gefe ice zai cuce ni. Kai, wallahi kowancan karan dan ya zo da bindiga ne. Amma mutumin da zai anshi waɗannan maƙudan kuɗi da bakin bindiga, mahaukaci ne shi, sai ya dawo da su. Eh? Sannan kuma i dawo ice wai yana son ƴata. Ki tunani da hankalinki. Ba mahaukaci ba ne. Ba zai yiwu ba.
I wallahi ban yi ba. Dama na kira ka ne in baka haƙuri akan abin da ya faru tsakaninka da mahaifina.
Haka ne. Domin zan yi wa mahaifinki adalci, bai kamata in ga laifinsa ba akan duk matakin da ya ɗauka domin ganin ya nisanta ni da ke.
Nabil, ka san dama na taɓa faɗa maka akwai shinge guda ɗaya wanda baka tsallake ba a tarayyata da kai.
Gaskiya ne, kin faɗa min.
To shine wannan.
Kuma na yarda da cewa wannan shine fi kowane shinge wahalan tsallakewa. Domin amincewar mahaifinki kada ita ce za ta sa in same ki a matsayin mata. Kin amincewarsa kuma shine abu mafi tsanani da zai iya sa na rasa.
Me yasa zaka ce haka? Ka san abin da Allah zai yi a cikin al'amarin namu?
Allah ya kawo al'amarin cikin sauƙi.
To amin. To yanzu ba na labari in ji.
Labari kuma? To ni wani labari zan baki yanzu?
Kawai mai daɗi wanda zai sa ka farin ciki, ni ma ya sa ni farin ciki.
To bari mu gani, ta ina ma ni zan fara miki wannan labarin. Yarinta ta ne ko lokacin ina saurayi ko kuma bayan na tsufan nan ne zan baki?
Na yi matuƙar baƙin ciki da rabuwar mu ya kasance ta hakan. Saboda ina tsoron kada ka je ka koma rayuwar da ka bari a baya.
Saudat, ko ban aure ki ba, ba zan taɓa komawa mummunar rayuwar da na bari a baya ba. Kuma ba zan taɓa mantawa da ke ba, saboda ke ce silar tubata. Da haka, ki kwantar da hankalinki.
Na ji daɗi da ka tabbatar min da hakan. Kuma gaba ɗayan mu ai masu neman rahaman Ubangiji ne. Burina shine in ga ka rabauta, ka kaucewa daga azabar Ubangiji.
Insha Allahu zan samu tsira, kuma insha Allahu zan samu babban rabo. Na gode da dukkan abubuwan da kika yi min a rayuwata. Sai Allah ya sake sada mu da alkhairinsa.
Bugun zuciya ta so da ki ji tausayina, silar shiriya ta so da ta saki a zuciya ya zauna.
Saudat, mu da muke fita muke karafkiya da al'umma a waje, mu muke ganin irin haɗarin da 'yan mata suke shiga a wannan zamani. Babu mahaifi da zai so ya ga 'yarsa kamar ki tana yawo ba ta da aure a gabansa, musamman ma da samarin yanzu ba tausayin ku suke ba. Wannan shine dalilin da ya sanya a kullum nake kwana da ke kuma nake tashi. Ta yaya zan yi in kau da ke in ga mun rabu da ke lafiya? Bare kuma ke da kika faɗa hannun irin wannan shaiɗanin yaro. Wannan shine dalilin da ya sanya Na yanke hukuncin zan aurar da ke nan da sati ɗaya.
Abba, ai idan Nabil kake tunani, ya daɗe da haƙura da ni. Saboda ma ya daina zuwa gidan nan yanzu gaba ɗaya.
Na san baya zuwa, amma har yanzu baki fita a ransa ba. Shi ma kuma bai fita a ranki ba.
Amma ya Alhaji, ta ce maka ta rabu da shi kuma ya daina zuwa gurinta. To me zai hana a bata dama ta kawo wanda take so ta aura? Tunda ta mallaki hankalin kanta yanzu ai.
Wa, wannan ɗin? A haka ne ta mallaki hankalin nata? Shin da hankalin nata ne mutumin da ya biyo ki har gida da bindiga zai kashe ki, ya kashe iyayenki? A wayi gari baki da wanda kike so sai shi, shine mallaka hankali?
To ani na ga wannan zance ai ya riga ya wuce, Alhaji. An riga an wuce gurin.
To, ni dai kun ji na gaya muku. In za ku shirya, ku shirya na ku shirin ku sanar da ni. Na yanke shawara nan da sati ɗaya zan aurar da ita. Da shirin da kuka sai ku sanar da ni.
Bugun zuciya ta so da ki ji tausayina, silar shiriya ta so da ta saki a zuciya ya zauna. Ba lallai ku yarda da ni ba, hakan ba zai zamo laifi ba, gare ku ne ba zan zargi ba, ko da babu sau da tuni na tuba kuma na ba Allah na. Ina istighfari domin jalla ya yafi zunubina. Kina nan a raina, har abada kina nan a raina, Saudat.
Assalamu alaikum.
To, musamman game da mana zumunci, Annabi ya ce Ubangiji na la'anta duk wanda ya yanke zumunci. Waɗanda suka yi fasadi a bayan ƙasa kuma suka yanke zumunci, kai tsaye tsinannu ne, inji Ubangiji.
Na'am.
Ana sadar da zumunci ta ƙafa, musamman ga kama hanya ka tafi ƙafa ƙafa ka je ka ga ɗan uwanka, ko kuma zamani ya zo ta hanyar ma waya ko text ko email da sauransu, dan dai kai fatan alheri ga ɗan uwanka.
To gaskiya dai malam, al'umma yanzu suna cikin haɗari. Domin a yanzu zumunci dai sai wanda Allah ya nufa.
Ba ku ba wani uzuri. Don manzo Allah ya ce duk mutum da yake zumunci ba shi ba shiga rahama Ubangiji. Ba addinin musulunci sai da zumunci. Inda ba ya samu kansa ya sadar da zumunci.
Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Amin.
To malam, ni zan tafi.
To.
Wannan taimakon matan nan mai neman taimakon marayu.
Na'am, na'am.
Ga dai 10,000 yanzu shine abin da.
To, madalla, madalla. Allah shi karɓa, Allah shi karɓa. Madalla.
Sake leko.
To madalla. Yawwa, madalla. To shikenan, amin. Madalla. Madalla. Saka da madalla. To, alhamdulillah. Madalla. Yawwa.
Ba lallai ku yarda da ni ba, hakan ba zai zamo laifi ba, gare ku ne ba zan zargi ba, ko da babu sau da tuni na tuba kuma na ba Allah na. Ina istighfari domin jalla ya yafi zunubina. Kina nan a raina, har abada kina nan a raina, Saudat.
Assalamu alaikum. Wannan yaro da ya tashi nan gurin yanzu.
Wa Nabil?
Eh, shi.
Eh, Allah sarki.
Ka san shi ne malam, kun daɗe da yaron nan?
Kwarai kuwa, almajiri na. Mun da mun samu kimanin wata 6 ko 7 da shi, yaron kirki ga tausayi.
Tausayi aka raba kallahu?
Kwarai kuwa.
Anya yaron nan bai rufe ka ba, Allah shiga ta malam.
A'a, bai rufe ni ba. Na san me kake so ka ce.
Wataƙila ka san shi ne a tsohon halinsa. Kamar yadda ya gaya mu, farkon zuwan su ya aikata munanan ayyuka a rayuwarsa. Daga baya ya ji tsoron Allah ya aje. A yanzu ya taƙaice maka Alhaji, a duk ɗalibaina babu mai taimako kamar shi.
Shi wannan ɗin?
Ƙwarai kuwa, ka san Ubangiji in ya so shirya da bawansa sai ga ya shirye shi, wasu munanan ayyuka ya bari ya tuba.
Gaskiya ne. To, Allah shiga ta malam, dama taimakon wannan mata ne marayu ya kai magana.
Eh, to madalla.
Shi ne na ga wuce.
To alheri.
shi ta wurin dan tsaya sai
Allah ya saka alheri. Madalla, madalla. Allah ya saka alheri.
Amin da sanda.
Sarki. Ai Alhaji, lamari irin wannan, wato ka ƙyale bawa tsakanin bawa da mahaliccinsa, malam, ba a shiga.
Ga su naira 20,000 ne.
To na wani ko Allah shi karɓa, Allah shi karɓa. Ai ka ga shi ma nan yanzu ka ga nashi nan da ya abin nan. Tashi nashi ma nashi ke da ya ba da shi ma nashi taimako. Na ce maka yaro ne tausayi wallahi da abin nan ya ba da.
Shi yaron?
A'a, haba malam. Na ga maka in Allah ya so bawan sa da shi ba.
Wai taimako?
Abu ne ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa. Allah zai saka muku da alheri. Ai in ana cikin aure ba a tonin cikin sa. Allah dai shi ya kai mana baki da.
To Allah ka tamala ga.
Allah to malalla. Allah shi karɓa Alhaji. Madalla. Allah shi karɓa. Madalla. Madalla. To ai sai mu yi addu'a ko? Ya addu'a eh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وبارك على محمد وارحم على محمد كما صليت ورحمت وباركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Komai da sannadi Saudat ce silar shiriyata. A sanadinta ne yanzu na zan mutum mai nagarta. Na ɗauki hanya kyakkyawa yanzu na bar ƙazanta. Kowa yana son abu mai kyau, Saudat ce ta canja tunanina. Komai da sannadi Saudat ce silar shiriyata. A sanadinta ne yanzu na zan mutum mai nagarta.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Alhaji, me za a baka ne?
Nabil ko? Kana lafiya? Assalamu alaikum. Ya kasuwa? Nabil, to Allah zan iya ganin ka minti 5?
Alhaji, lafiya?
Ahalan wasu halan, ka saki jikinka.
To ai Alhaji, shagon nawa ne wanda yake
Eh.
To ai
Anya ko ga mutane za su ci gaba da zuwa siyan.
Ka saki jikinka, daga wajen malam nake.
Jime, dan jira min shagon nan, barin je in dawo. To kaji yadda rayuwata ta kasance a wannan tsawon shekara gudan da kaga baka sake gani na ba. Wannan shagon da ka zo ka ɗauke ni shine shagon da Allah ya mallaka min a matsayin wurin sana'ata, nake ci, nake sha, nake kuma yi wa kaina duk wani abu na rayuwa.
Gaskiya ne, Nabil, tun kafin ka faɗa min malam ya shaida min, kuma bayan da malam ya min jawabinka Ni kaina na kwana biyu ina leƙowa bakin wannan shagon naka da daddare, ina zama ina ganin yadda kake tafiyar da al'amuranka. Kuma na yi hira da wasu daga cikin maƙwabtanka. Dukkaninsu babu wanda ya ƙara kawo min wata mummunan shaida a dangane da kai. Ina taya ka murna, Nabil. Ina taya ka murna matuƙa. Ka yi sa'a. Haka ake so, kyakkyawan ƙarshe. To ya maganar aure, iyali, an yi aure ko? Saboda shi ne cikamakin ainihin ɗan adam ko?
Gaskiya Alhaji, tun da na rasa Saudat ban sake saka wata mace a cikin zuciyata ba. Saboda gudun kada ma in zo in saka wata mace a cikin zuciyata kuma irin abin da ya faru tsakana da Saudat ya zo ya faru. Saboda shi aure yana sa a yi bincike mai tsanani akan mutum. To ba na so allura ta tono garma. Ko ita ma Saudat din, saboda ta san waye ni, ta san abin da na aikata, shi yasa na yadda cewa ita kaɗai ce macen da nake ganin za ta iya yarda da ni a wannan matsayin da nake ciki. Amma tun daga kanta gaskiya ban sake kawo wata a cikin zuciyata ba.
Ikon Allah. To, gaskiyar al'amari shine tun daga lokacin da na raba ka da ita Saudat har ya zuwa yau ɗin nan da ake ciki, bata bai ma wani ƙofa ya sake zuwa wajenta ba. Na tabbatar maka har yanzu kana ranta. To, ban sani ba ko kai ma har yanzu tana ranka. Idan kana ƙaunarta har yanzu, a matsayina na mahaifinta na baka damar ka turo magabatanka mu zauna da su. Yes.
To na gode, Alhaji.
Wanda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi. Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama Muallim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sake ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.